Na Anur Ahmad daga yankin Zamfara Central. Na fito ne daga yankin Zamfara Central. Ina godiya da alfahari da wannan da na kasance cikin wannan ƙungiya mai albarka mai suna Zannan Bungudu Media Consultant. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan dama muka kasance cikin wannan gwagwarmaya mai albarka. Mun daɗe muna jiran wannan lokaci domin ba da gudunmawarmu a tafiyar Zannan Bungudu. Sai wanga lokaci mai gidanmu Shamsu Kasida da jagoranmu Kafilu Abdullahi Banki muka samu damar kasancewa a cikin wannan ƙungiya mai albarka. Da izinin Allah za mu ba da gudunmawa 100%. Zannan Bungudu za mu yi shi har cikin jini da izinin Allah. Za mu sadaukar da kanmu da lokacinmu domin samun ci gaban wannan ƙungiya mai albarka. Gaskiya na yi farin ciki sosai a matsayina na matashi kuma wanda yake son ya ba da gudunmawa ta siyasa. Ban samu irin wannan gaba ba da lokaci sai wannan lokaci da Allah ya bani dama in kasance cikin wannan ƙungiya mai albarka domin ba da gudunmawa ƙwaƙwara wajen tafiyar Zannan Bungudu. Zannan Bungudu mutum ne adali kuma matashin dattijo mai cika alƙawari, wanda idan ya ɗauki alƙawari yakan cika. Sannan idan ya baka time kuma ya attending ɗinka. Sannan duk inda ka samu Zannan Bungudu ko ina ne zai iya baka lokaci kuma za ka iya magana da shi. Sannan Zannan Bungudu mutum ne mai ba da gudunmawa ɓangaren addini. Zannan Bungudu mutum ne wanda ya sa kayan agaji, musamman shi ɗan agaji ne, duniya ta gani, yakan ba da gudunmawa ɓangaren addini kuma ya tallafa makarantu. Ga ma gudunmawa nan wurin ɗalibai, zai ɗauki nauyin ɗalibai ko ba daga yankin shi kake ba, Zannan Bungudu zai baka gudunmawa. To muna godiya kuma muna alfahari da waga ƙungiya mai albarka, kuma muna alfahari da mai gidanmu Shamsu Kasida da jagoran waga ta haya Abdullahi Kafilu Abdullahi Banki da kuma members namu da exco namu. Ubangiji Allah ka samu waga ta haya albarka. Ubangiji Allah ka samu waga ta haya albarka. Allah ka ba Zannan Bungudu gwamnan jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Hashimu Aliyu, na hito daga yankin Zamfara ta Yamma da ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai wanda ya sa ni zamo ɗaya daga cikin wannan ƙungiya mai suna Zannan Bungudu Media Consultants. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa wannan. Bayan haka, wannan tahiya mun daɗe muna jiranta. Tun lokacin da mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Shamsu Kasida ya baro wancan tsohon gida namu, tun lokacin muka ta ƙwanƙwasa ƙofa, yaya za mu yi mu shigo wannan tahiya? To Allah bai yi ba sai wanga lokacin. Bayan haka, Zannan Bungudu tabbas ɗan siyasa ne haziki, wakili ne na yankin na Maru da Bungudu, amma muna iya kiran shi wakili na Zamfara baki ɗaya. Duba da yadda yake ta zuba alkhairansa, ya isa misali daga ƙaramar hukumar mulkin da na hito ta Maradun Local Government, ya ƙawata ya gyara masallacin Juma'a na biyu na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Wanga ba ƙaramin ainihin cigaba ba ne. Muna godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala a bisa wannan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riko da hannayensa, ya biya masa bukatunsa na duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda an ka sani, sunana Yusuf Masta Muhammad. Yan uwana, uwayen gidana, abokaina da muka taru wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana Da muke kaddamar da wannan ƙungiya ta Zannan Bungudu Media Consultant. A hakika ba ƙaramin abun farin ciki ba ne ba ka tsinci kanka cikin wannan ƙungiya ta matasa jajirtattu, 'yan amana, waɗanda sun haga jiya sun haga yau wajen gudanar da gwagwarmaya. A babban abun da ya sa da dalili ya kasance muna cikin wannan ƙungiya shine samun jajirtaccen wakili, shugaba kuma jagora wanda ya kasance ko da yaushe ba abun da yake sai taimakon al'umma. Idan an kai magana ta Zannan Bungudu, ba sai an je da nisa ba. Idan ana so a bayanin shugaba, da an ce Zannan Bungudu, to an kai ƙarshe, saboda duk inda ka taɓo, kan lalabo, kan matsa, za ka ji shi cikakken mutum, adilin mutum, nagartacce. Idan za mu kwana nan wajen muna zayyano abubuwan da Zannan Bungudu ya yi faɗin jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya, ba za mu iya ƙarar da su ba. Tun daga kai koken al'umma majalisa, bayar da tallafi marayu, gajiyayyu, marasa lahiya, 'yan makaranta, ɗalibai da sauransu, addini, ga sunan dai barkatai. Inda ran cika da bayyano su nan wajen, to sai dai mai kyamara caji ne ya ƙare, mu tashi mu yi gaba, amma ba za mu ƙarar da su ba. So bisa ga wannan, mun ka zo da zuciya guda da ƙarhinmu da duk abin da muke da shi, za mu bayar da gudunmawa domin ganin mun samu wannan haziki matashi ya ci gaba da al'amuran da ya kai. Ubangiji Allah ya ba mu nasara a wannan tafiya. Allah ka tabbatar muna da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Sunana Comrade Abdulaziz Alhassan Gusau, Assistant Secretary General na Zannan Bungudu Media Consultant. Ina yi wa ɗaukacin al'ummar wannan jiha tamu ta Zamfara barka da wannan lokaci da kuma barka da wannan yanayi da muke ciki. Ubangiji Allah shi ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ya ƙara tabbatar mana da amincin shi da kuma tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara. Ina so in yi bayani ne akan wannan ƙungiya tamu mai suna Zannan Bungudu Media Consultant, wadda muka ƙirƙira domin wayar da kai, faɗakarwa, ayyuka da kuma bayyana da duk wani al'amari wanda ya shahi mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu a matakin gwamnatin tarayya, wanda kuma mu yanzu a gare mu yake ɗan majalisa mai wakiltar jihar Zamfara a matakin gwamnatin tarayya. Domin dukkaninmu sanin mu ne, kowa ya sani Honorable Abdulmalik Zubairu ga ayyukan shi da yake gabatarwa a wannan jiha tamu, ba wai dan majalisa ne wanda yake nan Maru Bungudu ba, sai dai mu kira shi dan majalisa wanda yake na jihar Zamfara gabaki ɗaya, duka 14 local government da muke da su ba. Sanin mu ne mun yi 'yan majalisu da dama a wannan jiha tamu ta Zamfara, tun daga lokacin da aka fara mulkin farar hula a wannan jiha tamu har zuwa yanzu. Amma ban tunanin muna da ɗan majalisa wanda yake yana gabatar da ayyukan shi ga dukkanin local government da muke da su ba wai waɗanda kaɗai yake wakilta a wannan jiha tamu ta Zamfara ba. Honorable Abdulmalik Zubairu ɗan majalisa ne wanda aka zaɓe shi a wannan jiha domin ya wakilci ƙananan hukumomin da suka haɗa da Maru da Bungudu. Amma ayyukan sana alkhairi waɗanda suka shahi taimaka ma addini, shiga al'amuran marayu, matasa, abu mafi muhimmanci shine al'amura wanda suka shahi ɗalibai da suke a wannan jiha tamu ta Zamfara, da ma sha'ani na hulɗa ta da ta shahi tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara. Duka mu mun san irin ƙoƙari da shi wannan tahalikin bawa, wato Honorable Abdulmalik, ya bayar a wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda ban tunanin a cikin wannan jiha tamu a wannan kwanaki da muke ciki ko a wannan lokaci da muke ciki akwai wani wuri wanda shi wannan alkhairi nashi bai kai ba. So duba da irin wannan ne muka ga ya kamata duk wanda kai maka kai ma kai mashi. Ba mu da wata dama da za mu iya taimaka mashi da ita bayan mu kanmu mu haɗa kanmu waɗanda muke fito daga wasu local government a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara, domin ganin cewa mun taimaka mashi, mun yaɗa manufofin shi, kuma mun shiga cikin al'amuran shi domin ganin cewa wannan tahiya tashi ta samu ci gaba. Muna ƙara godiya bisa ga dukkan wasu waɗanda suka kasance su ne Sila da kuma jagorori cikin wannan tahiya da muka ɗauko kuma za mu gabatar. Insha Allah ba zan gushe ba sai na yi godiya ga Comrade Shamsu Kasida bisa ga namijin ƙoƙarin shi da ya bayar, ya zage dantse wurin ganin cewa dukkan mu mun haɗu domin ganin an yi wannan tafiya tare. Sannan muna ƙara kira ga dukkan waɗanda suke a cikin wannan jiha tamu da lokaci ya wuce da za a ce siyasa sai an hau za a maka, ko sai ka tsaya ka je can wurin, ka je can wurin. A'a, to lokaci ne wanda mutum ke sa tunani waye yi wa kuma ka cikin yi. To shine wanda koda ya hau koda ya ci gaba zai ci gaba da muna. To mun san irin ƙoƙarin da Zanna yake gabatarwa a wannan jiha tamu, kuma mun san irin abubuwan da ya gabatar. So muna ƙara jaddada godiyarmu, kuma muna ƙara kira gare shi da ya hito wannan takara da dukkan al'ummar jihar Zamfara suke muradi da ganin cewa ya hito takarar gwamna a wannan jiha tamu ta Zamfara. Za mu yi tsayin daka domin ganin cewa mun ba da tamu gudunmawa 100% domin ganin cewa wannan tahiya ta samu nasara insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske. A matsayina na sakatare na wannan tahiya, dukkan waɗannan members namu da kowa muna jinjina mu baya mu ga wannan tahiya, tare da tabbatar da za mu yi aiki insha Allah 100% domin ganin cewa mun samu wannan nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da farko ina ƙara wa Allah godiya, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai a lokacin da ya so, da yasa na kasance ɗaya daga cikin memba na wannan tafiyar da muka daɗe muna jira ko muna dakon zuwanta lokuta ko lokuta. Da farko ina ƙara miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkanin wanda ya samu halartar wannan mitin ɗin, tare da kuma shugaban wannan ƙungiya ta Zannan Bungudu Media Consult, wato Honorable Kafilu Banki. A magana gaskiya, dukkan wanda ya kasance a cikin wannan tafiya, na farko dole ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, na biyu kuma dole ya kasance cikin farin ciki na jin daɗi ya kasance ɗaya daga cikin tafiyar ta mai girma ɗan majalisa Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan majalisa mai wakiltar yankin Bungudu da Maru a Majalisar Tarayyar Najeriya, Abuja, wanda kowa ya san waye shi, kowa ya san waye capacity shi, kowa ya san kuma ayyukan Zanna na alkhairi waɗanda yake yi a cikin yankinsa tun daga cikin gari har zuwa karkara, wanda dukkan wani abu wanda za ka gani na alkhairi wanda ya shafi al'ummarsa, na jaje ne, na farin ciki ne, na menene, Zanna yana ƙoƙarin cewa ya samu halarta wannan gurin. Kuma shi ake kira wakili na gari, kuma shi ake nihi wakili na gaskiya, wanda dukkan wani al'umma tana da muradi da jin daɗi ta samu shugaba wakili irin Zanna. To Zannan Bungudu ba iya Bungudu Maru ya tsaya da gudanar da alkhairansa ba. Zannan Bungudu sai dai a kira shi ga Zamfara baki ɗaya, domin dukkan faɗin jihar Zamfara babu inda alkhairin Zanna bai shiga ba, tun daga asibiti ne, masallatai ne, gudunmawa ce ga matasa, gudunmawa ce ga uwaye mata, taimako ne na ganin cewa an gina mutum ya zama mutum. To Zannan Bungudu ya riga ya gudanar da hakan kuma ya yi hakan, wanda kuma muna roƙon Allah ka ba shi ikon ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairinsa a faɗin jihar Zamfara, ba wai iya Bungudu ba. Da yanzu Zannan Bungudu ba na iya Bungudu da Maru ba ne. Zannan Bungudu sai dai a kira shi na gaba ɗaya faɗin ƙasar jihar Zamfara, domin ita yake yi wa aiki. To wannan abin farin cikin mu ne kuma abin jin daɗin mu ne, wanda muna kira ga mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu akan cewa ya amsa kiran al'ummar jihar Zamfara, ya karɓi ƙorafinsu ta hanyar tsayawa takarar gwamnan jihar Zamfara 2027 insha Allah, idan muna da rai da lafiya. Domin Zannan Bungudu ba iya al'ummar jihar Zamfara kaɗai ya tsaya ba. Zannan Bungudu alheri ne ga jam'iyyar APC, kuma shi ne nasarar jam'iyyar APC. Domin ni dai a gani na, kuma in ce na ma al'umma, yanzu babu wani mutum mahaluki guda da aka iya auna capacity ɗin shi da Zannan Bungudu ta hanyar tsaya takarar gwamnan jihar Zamfara. To da haka muke roƙon uwar jam'iyya tun daga ta ƙasa har ta jihar Zamfara da su dubi Allah, su dubi girman shi, su taimaki al'umma akan wannan muradi nasu da ra'ayi nasu na ganin sun tsaya sun haɗa kansu, tun daga jagororinmu har shugabannin jam'iyya, tun daga matakin jiha, matakin local government, har matakin ward, har matakin runwa. Muna son su tsaya su dubi wannan abu, domin shi Zannan Bungudu ba wai a iya mutum ba ne. Zannan Bungudu nasara ce ga jam'iyyar APC, wanda rasa shi mu ba ƙaramin barazana ba ce a tare da mu. Zannan Bungudu idan za a zo a tsaya a gudanar da zaɓe, a ce a kai an fara zaɓe misalin ƙarfe 8, za a kai ƙarfe 5 ana gudanar da zaɓe. To na san insha Allah idan Zannan Bungudu ya kasance ɗan takara, to iyaka mu kai ƙarfe 12 mun gama gudanar da zaɓe jihar Zamfara domin al'umma. To da haka muke kira ga mai girma Zannan Bungudu, wannan ba ra'ayin shi ba ne, kuma ba ra'ayin zai bi ra'ayin al'ummar Zamfara da kuma goyon bayansa da suke bashi a bisa alkhairin da yake yi ba dare ba rana ga al'ummar jihar Zamfara. Sai kuma abu na biyu, ina jinjina ga Honorable Shamsu Kasida a bisa jajircewa shi da kuma irin tara waɗannan gwarazan matasa, wanda Honorable Shamsu Kasida kowa ya san waye shi, kowa ya san aƙidar shi, kuma kowa ya san capacity shi. Honorable Shamsu Kasida mutum na mai matasa, Honorable Shamsu Kasida mutum na mai dattawa, Honorable Shamsu Kasida mutum na mai uwaye mata. To wanda samun Honorable Shamsu Kasida ga ɗan siyasa ba ƙaramin nasara ba ce da alfahari a tare da shi. Haka zalika kuma rasa Shamsu Kasida a cikin siyasa ko kuma tafiyar gidan siyasa ba ƙaramin illa ba ce a cikin siyasar mutum. To da haka muna kira ga mai girma Zannan Bungudu akan ya ƙara riƙe Shamsu Kasida, mutum na kuma ɗan siyasa na wanda ko ina ana iya nuna shi, wanda kuma yana da jama'a, ba ya iya sunan shi kawai tsaya Shamsu Kasida ba. To da haka muke ƙara gode ma Allah Subhanahu Wata'ala, ko muke kira ga shi mai girma Zannan Bungudu akan ya amsa ƙorafin al'umma bisa ƙorafinsu na wannan mataki na gwamna. Sannan kuma wannan ƙungiya da kuke gani za ta gudanar da ayyuka ne na harkar yaɗa manufofin Zannan Bungudu, ba kamar sauran ƙungiyoyi ba ne. Wannan ƙungiya ta fita ta daban, kuma za ta fita ta daban, kuma za ta gudanar da aikinta fiye da dukkanin wata ƙungiya da take ƙarƙashin Zannan Bungudu. Tun daga matakin aikinta zai gudana tun daga matakin jiha, aikinta zai gudana tun daga matakin local government, aikinta zai gudana tun daga matakin ward, aikinta zai gudana tun daga matakin har matakin runwa. Saboda kowa nan ko ina za ta fidda rassan rassanta domin yaɗa manufofin Zannan Bungudu waɗanda yake yi da waɗanda ma bai yi ba, waɗanda a tahi insha Allah. Muna roƙo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina amfani da wannan dama in mika ta'aziyya zuwa ga uwaye, iyalai, yan uwa da abokan gwagwarmaya bisa ga rashin yan uwa, yan gwagwarmaya da mun yi, Real Saratu Abubakar Gusau, wannan Allah ya mata rasuwa wayewar sahiyar yau, wanda ina ganin tsakanin rasuwar ta da post ɗinta na ƙarshe bai awanni 4 zuwa 5 ba, wanda har yanzu in ka diba za ka ta tambaya cewa wani annabi ne ya yi shekara 400 da yan kai, da shekara 900 da yan kai yana ba da saƙon Allah. To abin ya yi matuƙa gaskiya kawo kaɗuwa ƙwarai da gaske a mutuwa wannan baiwa Allah. Haka akwai ɗayan mu da Allah Subhanahu wataala ya yi ma rasuwa, Sa'adatu, ita ma duk wannan mutuwa ce ta hujja, wadda ni ɗaya ta ce ma ta jini, ita ma Allah ya mata rasuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala shi ji kan musulmi, shi gafarta musu, shi kyautata tamu idan ta zo. Of the great Nigerian student, Conscious Nigerian student, I want to say, permit me to say, permit me to say, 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 permit me to thank. A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Mai gida na, leader na, dan gwagwarmaya, Comrade Abdullahi Isaka Gusau Abdul Aiji, yan uwa ɗalibai da ke wannan wuri, yan uwa abokanni yan gwagwarmaya da ke wannan wuri, shugabannin tahe mai girma Comrade Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ina muna sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Comrade Kafilu Abdullahi Banki, Environmental Health Technician, EBT, ND EHT Environmental Health Technology, HND Environmental Health Technology, and the now ND Him in View, current Chairman, National Association of Nigerian Students, Joint Campus Council, JCC Zamfara State, ASICS, and the former SUG President of the College of Health Sciences and Technology, Tsafe, former Chairman SUG Presidential Forum, Zamfara State, former that, former this, former that. Na tsayu a wannan wuri na mai girma Comrade Jamilu, Comrade Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, matashi mai hazaƙa, bisa ga yaba mishi ko godiya a madadin Nigerian student da ke wannan jiha ta Zamfara, bisa kulawa ta musamman da yake ba sha'anin ilimi a wannan jiha, domin isar da saƙon godiya da jinjina gare shi, domin ƙara mishi ƙwarin gwiwa akan waɗannan ababe da yake yi na alhairi. Idan ban manta ba, last year na yi wani taro na gangami wurin yabawa ga mutane wanda suke riƙe da mukaman siyasa, ko wanda suke 'yan kasuwa, ko wanda 'yan baruwa ma, waɗanda suke ƙoƙari wurin ba da tallahi ga ɗalibai, wanda Abdulmalik Zubairu shine mutum na farko wanda a shekarar bara ya kashe naira miliyan 119, inda ya ba 'yan yankin shi na Maru da Bungudu scholarship na tallahi, wanda wasu 40,000, wasu 30,000, wanda mun shaidi haka a wannan makaranta ta da Neto College of Health Sciences, sama ga mutum 500 na san amfana da wannan tallahi. Wannan kenan a shekarar farko, wanda bayan nan mai girma Zanna Bungudu ya ci gaba da ɗauke nauyi na wasu ababe. Idan ban manta ba, akwai shugabanninmu a matakin zonal ƙarƙashin jagorancin Sadi Sa'id Tadman, wanda wani ɗan wannan jiha wanda yake mataimakin shi ya yi sun yi wani taro a jihar Kaduna wanda suka yi a shi akan security summit, wanda na san cewa mai girma Zanna ya ba su tallahi abinda ma ina ga naira miliyan 10 domin su wannan ayyuka. Akwai ƙungiyoyi da dama na ɗalibai waɗanda ka kutsawa su je wurin Zanna, wanda wasu abubuwa ma ba ma a bai bari a sa su a record, yana yi gwargwadon hali abun da ya sawwaka, wanda this year yanzu haka ana cikin yin wannan tsari. A satin da ya gabata, mai girma Zanna Bungudu, kamar da muka yi lissafi, ya kashe naira miliyan 97 ga wannan scholarship da ya saba bayarwa. Daga baya an zo mishi da korafi masu makarantu ba su samu ba, wasu har yanzu, wanda har yanzu ba mu tantance adadin su ba, kuma ya ce aje a ci gaba da yin wannan abun. To ko shi har yanzu bai gano na daura ba, balle mu da kabiya. Amma dai abun da mun kai in total wannan 2 years ɗin da ya yi, mai girma Zanna Bungudu ya kashe kuɗi fiye da naira miliyan 300 ga abin da shi harkar ɗalibai a wannan jiha. Da wannan matsayina na shugaban ɗalibai na jihar Zamfara ga baki ɗaya, ko a ina ka hito, in Lagos ka hito, in Abuja ka hito, ina ka hito, kana ƙarƙashi na. Wanda idan aka ce Nigerian student, ya fara daga nursery, primary, tsangaya school, islamiyya, tertiary institution. Ina ga professor da abbe cikin Nigerian student, ko PhD hake yi, in dai wannan jiha kake ɗalibi yake, to kana ƙarƙashi na. Da wannan nake yabawa ga wannan bawan Allah dan majalisa akan wayannan abubuwan da yake yi, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala shi saka mashi da alheri, Allah shi yawaita muna ire-iren su, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mashi dama wadda ta yi wannan domin ya ci gaba da amfanar da Nigerian student. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Of the greater Nigerian student, of the greater Nigerian student, of a conscious Nigerian student, I want to say, permit me to say, permit me to say, thank you very much.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu girma shugabanni, ciyamuma, 'yan gwagwarmaya duka, ina muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Abu na farko, ina amfani da wannan dama in miƙa godiyata ga mutanen da sun ka gayyaci ni ga wanga taro. Akwai wani malami na secondary school, lokacin yana cikin waɗanda suka yi mentorship ɗinmu. Yanzu haka shine perm sec na Ministry for Local Government Affairs, Malam Anas Ilyasu Birnin Sin. Ya taɓa gaya mana wata magana, ya ce mana shege kala biyu, da wanda an ka gayyace shi al'amari ya ƙi zuwa ya gani al'amarin nan, da wanda ba a gayyata ba ya ɗaura ƙawahu ne ya kai kai ne wa'in ga su a shagu. To mu har kullum muna akan wannan tafarki da ya gaya mana, shi na sa duk an ka gayyace mu wata hulɗa, za mu je mu gaya hulɗan nan take. Alhamdulillahi, an gayyace ni a matsayina na 'yan gwagwarmaya kuma halattaccen ɗan jam'iyyar APC wanda ka gurin ci gaban jam'iyyar APC da dukkan shugabanni da 'ya'yan jam'iyyar APC. Wannan taro da kun ka kira na mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, duk wani abu da kun ka gayi da duk wani abu da kuka gurin ya mashi, ya cancanci a mashi abun da ya haka nan. Saboda in mun ka diba ta fuskar siyasa a jam'iyyance, ban san wani ɗan siyasa wanda yake ƙoƙarin ganin cewa ya haɗa kan jam'iyyar APC a jihar Zamfara ba irin Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. In fact, Zanna ɗaya ne wanda in zai ma abu ba ruwa ne da identity kama kana siyasa ko baka siyasa, kana tare da shi ko baka tare da shi. Mu a ɓangaren da mun kai shura, ɓangaren ɗalibai, mai girma ciyaman nan ZCC ya yi bayanai da yawa abubuwan da Zannan Bungudu ya yi. Zan ɗan so in ɗan gaya wasu abubuwa waɗanda na shahwan ko sun ka alaƙantu da ni wanda zan na yi waɗanda na ji daɗinsu. Akwai lokacin da wasu ɗalibai ɗan School of Nursing da ke Gusau sun ka isko ni, final year student, za su rubuta national, sun biya kuɗaɗe, ba su da kuɗin national ɗin nan. Sun ka ce me ya za a yi, comrade, yanzu a je a samu kuɗin nan mu biya. Kuma as non concern, in mutane sun ka zo, ko ba indigene ba ne, in dai ɗan Najeriya ne, no ni ɗan Zamfara ne, ƙarƙashin nan sai kuma dole a tsaya akan buƙatar shi. Sai ni ce to yanzu ba mu da option, za mu yi letter ga gwamnati, za mu yi ga 'yan siyasu da sauransu, amma duk wanda ya san wani ɗan siyasa da zai iya haɗa mu da shi. To ana nan sai wani ya ce to ko aje a gazan da ni ce to aje. An kai process kuma Allah ya sa ya ba su damar ganne. Da an ka je sai makin su je da 'yan Maru Bungudu tun da su ɗaya suka wakilta. Shi wanda ya gaya mai ya ce mai 'yan constituency ɗine ne Maru Bungudu za su zo. Sai gaba ɗaya ajin, gaba ɗaya waɗanda za su jaraba sun ka ɗunguma sun ka ji Maru Bungudu. Sai waɗanda za su haɗa su da sun ka ce su ba su yadda su shiga gaba ɗaya ba, sai dai 'yan Maru da Bungudu. Student na 'yan Maru da Bungudu na shiga, sun ka gaya mai kuɗin jarabawa, ya ce su je su yi list ko nawa ne, su rubuto sunayensu a basu. Za su hitowa na wajen na kira na ce ku yi ta jarishin ya ji murya ku ya ce ku shigo. Sun kai ta aluta jarishin ya ce wa'ancan ai tare suke, sai dai ba 'yan nan ba ne, wasu ma ba 'yan Zamfara ba ne, 'yan Katsina ne, ina ce su shigo, sun ka shigo. Ya ce mi an matsala ku? Sun ka ce su ma ba su biya kuɗin nan ba. Ya ce to aje a rubuto, ko ɗan Zamfara ko wace jiha kake ka rubuto, kuma wallahi da ya biya musu wa'annan kuɗin. To kun ga wanga abu ne yayi wanda mu ga ƙungiyar ɗalibai ba mu taɓa mancewa, kuma yana alfahari da wani. Sannan shekarun da ta gabata na jagoranci mai kula da jin daɗi da walwalar ɗalibai na Student Union Government na Federal Polytechnic Ƙauran Namoda. Cikin abin da ya wahalar da ni lokacin shine rashin isassun ruwa a makaranta, saboda gaba ɗaya Ƙauran Namoda ba har yanzu. Lokacin makaranta an yi borehole, amma ba mu iya shayar da student ruwa 24 hours. Da kyan mun ka samu suna samun ruwa na 10 hours per day. Amma yanzu alhamdulillah, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya gina borehole guda biyar cikin Federal Polytechnic Ƙauran Namoda. Kuma Federal Polytechnic Ƙauren Namoda, in za mu diba 70% non-indigene ne na Zamfara gaba ɗaya. Sannan akwai wani hostel da ya daɗe, ya je gyara shi, kuma ya je ruwan da an Maru Bungudu makaranta ya biya musu kuɗin fom da kuɗin registration. Kun ga wanga abun a yaba ne. Akwai lokacin da mun dawo Neja wurin zaɓe na takarar da ne ta National Administrative Secretary. Muna dawa next week an ka ce za mu je Abuja convention na NANS. Mun kai Kaduna, Allah ya sani ba mu da isassun kuɗi. Kawai sai Allah ya haɗa mu da Honorable Shamsu Kasida. A ku kuma da kuwai kuna nan? Mun ka ce ashe kana Kaduna. Mun ka ce za mu je Abuja ne convention. Yanzu ya za a yi ciyama a samu wani abu hannunka? Kamar wasa ya ce ku bari yan mazan na magana. Wallahi yana mai muna kan hanya cikin mota ya turo min 500,000, waɗanda da su mun ka unhwani, mun ka kama hotel, mun ka ci abinci har mun ka ji mun ka. Kuma ba kuma Zanna ban taɓa posting ne ba, ban taɓa yi ne ba, amma ya muna wannan abu. Kuma ya gaya mana lokacin da za a inauguration in mu in ya zo, ko nawa muka buƙata, ko miliyan nawa ne, mu rubuto takarda mu kawo zi. Allah abbi nuha mun kai mun ka kai mai ba. To kun ga wanga ɗan siyasa ne wanda duk abin da za ka mai na kyautatawa ya kamata ka mai. Ga TETFund da ya zo, akwai wanga NELFUND da TETFund da suka yi wanda federal government za ka ga ana ma 'yan polytechnic da 'yan university. Amma Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, da mun ka rubuta takarda mun ka ce a matsayi ne na ɗan majalisa muna son a sa colleges su ma, health colleges, su rinka amfana da TETFund. Kuma wallahi sai da mun ga bidiyo ne majalisa ya tashi yana isar da wannan ƙorafi. Kuma wannan ƙorafi ƙorafi ne wanda gaba ɗaya al'ummar Najeriya ma za ta amfana, ba Maru da Bungudu ba, ba Zamfara ba, ba Arewa ba, ba Northwest ba, gaba ɗaya al'ummar Najeriya. To kun ga a matsayin shi na matashi ɗan siyasa, to ɗan siyasa ne wanda duk wani abun alheri da kake damar yi kana iya mai, saboda ci gaban shi kun san ci gaban al'umma ne. Sai dai kiran da zan muna a nan shine kasancewa kun taru, an taru wanga wurin domin ganin cewa an ba Zanna gudunmawa, saboda an ci yaba kyauta tukuici. Alkhairan da ya kama al'umma kuka so ku ba shi gudunmawa. To abin da muka kira shine yadda ya bai ɗauki ɓangaranci ba ga jam'iyyar APC, kuma duk abin da za a yi ƙarƙashin wagga ƙungiya a yi ƙoƙari duk wanda ya zo kai ko ba ɗan APC ba ne, in dai alherin Zanna ya zo shi ma inda hali ya samu, wannan abun zai taimaka. Sannan mu yi ƙoƙari mu ƙara ba da muhimmanci wurin advocating wurin haɗin kan jam'iyyar APC, saboda rashin haɗin kan jam'iyyar APC shi ya ƙwace mata mulki 2023, yana ɗaya daga ciki. To 2027 muna son a samu canji, kuma duk wata gudunmuwa da aka buƙata daga gare mu ga wagga ta za mu ba da ita. Kuma muna jin daɗi, mun yi godiya ga wannan girmamawa da an ka muna, kuma muna tare da wagga ta 100%.